Ranar 29 ga watan Ramadan, duk da ilimin falaki yana nuna cewa saboda kusufin rana da za a yi, ganin watan ba zai yiwu ba a ilimance na alfalak. Amma sunna shine a fita neman jinjirin wata, sannan a tuntuɓi hakimai da dagatai da sarakuna in Allah ya sa an dace. Sannan kuma mai alfarma sarkin musulmi shi ne zai sanar bayan ya tantance ko kuma ya yi bincike akan ganin da aka yi ko kuma rashin ganin. Na farko mu fara duba shi ta mahangan ilimin falaki. Ta mahangan ilimin falaki dai za a samu haihuwan jinjirin watan Shawwal ranar 29 ga watan Ramadan da ƙarfe 11:58 na rana kenan, ko mu ce na safe a Najeriya. Wannan yana nuna cewa zuwa faɗuwar rana ranar Asabar a Najeriya watan yana ɗan sama da awa 6 da kusan minti 40 ne kawai. Da a ilimin falaki ba shi yiwuwa da ido a iya ganin jinjirin watan da yake awa 6 da minti 40 da wani abu.
Saudiya su suna amfani da na'ura su ga wata.
Na'am.
Najeriya kuma har yanzu ba a fara amfani da na'ura ba wurin amincewa da ganin watan azumi ko ajiyewa. Shin wannan yana nuna cewa kenan akwai yiwuwar su Saudiya su ga watan nan a ranar Asabar?
Na'am. Eh to, su a Saudiya da faɗuwar rana watan na kusan awa 4. Kuma bambancin nisan wata da rana akwai certain degrees da sai ya kai kamar digiri 7 daga bambancin wata da rana ake iya samun ganin wata da ido. Na'ura kuma daga digiri 6. Da shi kuma wannan charge coupled device ɗin da nake magana daga digiri kaman 4 haka ana iya ganin shi. To abun na wannan watan sai ya kasance yana ɗan ƙasa da digiri 4. Da ganin shi da wannan na'urar shi ma zai matuƙan wahala gaskiya fi sabilillahi. Amma an samu irin wannan na shekarun baya da suka wuce kuma a Saudiya aka ce an gan shi. Shi yasa ni nake ganin kaman wataƙila su iya ganin shi, Allahu a'lam.
Wannan yana nuna cewa kenan kamar a Najeriya ba za a ga watan nan a ranar Asabar ba a ilimance na falaki komi na iya canzawa?
Eh, a ilmance kam a falaki, ilimin falaki ba za a iya ganin watan ba, abin da ya nuna kenan. To amma kuma a so da yawa ko da yake dalilin kafa kwamitin kenan. A Najeriya lokacin da ba a haifi jinjirin wata ba ma ana samun wanda suke cewa sun ga wata. Wato ana nufin lokacin da babu wata a sama bai riga ya kama ba, ana samun wasu su ce sun ga wata. To shine kwamiti hanyoyin da suke bi suke tantance wannan ganin watan kenan. So a taƙaice dai a ilimin falaki a awa 6 ba a iya ganin jinjirin wata sai ya kai aƙalla kamar awa 17 kamar na wannan Ramadan da muka fara ƙarshen Sha'ban. Watan ya kasance yana da awa 17 da ‘yan awowi lokacin rana, sai kuma Allah ya sa aka dace aka gan shi a Najeriya, a Maiduguri da Yobe aka ɗauki azumi. To amma wannan watan zai kasance kamar yadda an faɗa yana sama da awa 6 bai kai awa 7 ba, wanda ko da telescope ba za a iya ganin shi ba da awa 6, domin da telescope sai ya kai awa 12. Sai an sa mai wannan kyamarar shi ne za a iya ganin shi a kusan awa 6 haka zuwa awa.
To ma'ana dai a ilimin falaki dai a taƙaice ba za a iya ganin sa ba a ranar Asabar.
Na'am, a ilimin falaki. To amma ire-iren wannan an same shi da dama a baya.
Yawwa dama.
Misali, a ce an samu ganin wata a wani ƙasa da ke gabas ko kuma a Najeriya an samu ganin wata wajaje da yawa, ko da ilimin falaki ya nuna ba za a same shi ba, abin da mai alfarma sarkin musulmi yake domin aikin lokacin kuma ya fita daga hannun kwamitin ganin wata. Akwai kwamiti na fatawa wanda Sheikh Sharif Ibrahim Saleh yake shugabanci, su ake ba wa daman fitar da fatawa cewa za a amshi ganin nan ne ko da ilimin falaki ya nuna ba za a iya ganin shi ba ko ba za a amsa ba. Wani lokaci kuma sai su ba da fatawan cewa tunda an samu ƙasashen da ke gabas kamar Saudiya ko wani ƙasa sun gan shi, kuma magabata dama sun ce in dai ƙasashen da ke gabas da ku suka ga wata to za ku yi amfani da shi domin faɗuwar ranar su kafin naku ne. Ku ne dai naku ba za ku ƙasashen da ke yamma ba su yi amfani da wanda suke gabas ba su yi amfani da wanda suke bayan su ba. To ire-iren wannan in aka samu irin wannan abin da mai alfarma sarkin musulmi ke yi kenan. An aikin ya fita daga hannun kwamiti, mu dai za mu tantance ganin wata, in an gan shi mu ce an gani, in ba gani ba mu ce ba gani ba. To daga nan shi kuma sai ya tuntuɓi kwamiti na fatawa, sai su yi shawarar me ya kamata a yi, za a amfani da ganin watan da aka ce an gani ne a Najeriya duk da dai kwamiti kuma da ilimin falaki ya nuna cewa ba za a iya ganin shi ba, ko kuma za a yi amfani da ganin wata ne a wani wajen.
Kana cikin kwamiti kamar yadda kai magana na Ganin wata ɗin nan a fadar mai alfarma Sarkin Musulmi, kuma yanzu ka yi bayanin dalla-dalla tsantsenin da ake bi, matakan da ake bi kafin a ce an ga wata. Da yawa ana zargin kwamitin ku, ganin watan da kuke cewa kuna yi, kamar misali sai Saudiya ta ce ta gani sannan kuke na'amta da shi kuma ku gaya wa mutane. Me za ka ce ga waɗanda suke da wannan fargaba cewa Saudiya ake bi a Najeriya, ba wai ku ne kuke abin ba misali?
Eh to, na farko da kamar suna bibiyan mu, mafi yawa suna bibiyan mu lokacin watan Ramadan ne. In aka duba daga Muharram zuwa Zulhijja, kwamiti na wata suna fita neman jinjirin wata kuma suna fito da rahoton su. Akwai kwanan wata na Najeriya. Za ka ga sau da yawa yana saɓa ma Saudiya. Domin su Saudiya daga farkon shekara suna fitar da lissafi ne na kalandan su da ake ce ma Saudi Ummul Qura kalanda. Suna da tsari da suke fitar da kwanan watan su, ba amfani da ru'iya suke ba, ba amfani da gani suke ba, sai an zo watan ibada, wato Ramadan da Shawwal da Zulhijja. To tunda watan nan guda ɗaya ne, kuma kamar yadda aka faɗa, time difference ɗin Saudiya da Najeriya awa 2 ne. Har in za a iya ganin shi a Saudiya, to za a gan shi a Najeriya, ba kamar shekarun baya ba kafin aka kafa kwamitin nan, kamar wajen 1997 nake tunani, akwai lokacin da Najeriya ta ajiye azumi, ko ina a duniya suna 27. A lokacin ne ake ɗaukan azumi tun wata ma bai kama ba a Najeriya. Amma yanzu da yake watan guda ɗaya ne, duniyan ɗaya ne, kuma bambancin mu da su bai da yawa, shi yasa za ka ga ƙasashe da yawa, ba ma Najeriya ba, duk muna tafiya tare. Da da ake abun cikin kuskure, shi yasa ake samun bambancin kwana ɗaya har kwana 2. A lokacin ne za ka ga an ce an ga wata, amma za a kai har kwana 3 mutum na kallon yamma bayan magariba bai ga jinjirin wata ba, kuma ba zai yiwu ba. In baka iya ganin wata ba a ranar farko, daren farko, to kashegari kowa zai gan shi cikin sauƙi, kuma zai kai har bayan sallar isha yana nan sama. To wannan a taƙaice shi ne, ba maganan bin Saudiya yake ba, ya nuna cewa tafiyan yana tafiya daidai. Idan ka duba da Morocco da Oman da South Africa duka, za ka ga duk tafiyan ganin watan yana zuwa daidai. Waƴannan ƙasashen da na lissafa suna amfani da gani ne na ido. Kuma in muka duba ƙirgan mu tun daga Muharram zuwa Zulhijja, za ka ga namu yana tafiya tare da su. Saudiya ne mukan saɓa saboda wani lokaci su kalanda kawai suke amfani da shi, saboda suna da tsarin su na aiki da hutu da aka tsara da wannan kalandan. Sai watan Ramadan da Shawwal da Zulhijja suke amfani da gani na ido.
To yanzu kamar wace shawara kenan kwamitin ku na ganin wata na fadar Sarkin Musulmi ke ba wa musulman Najeriya?
A na farko dai, neman wata ranar 29 sunna ne. A ilimin falaki ana amfani da shi ne wajen kore kuskure da ake kawowa da dama da ake kawowa a Najeriya. So shawaran da muke badawa bai fi cewa mutane su fita, shine sunna, abin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar kenan, a fita a nemi jinjirin wata ranar Asabar 29 ga watan Ramadan, shine kuma 29 ga watan Maris. An samu ganin watan, akwai lambobin da nake faɗi, kuma dama akwai tambayoyi da ake yi wajen bincike a tabbatar da shin watan aka gani ko ba a gani ba. Sannan kuma shawara na ƙarshe da zan ba da, duk abin da shugabanni suka fitar da shi ya kamata a ce mu mabiya mu yi amfani da shi, kuma ba tare da mun wani jayayya ba, mu yi masu adalci, a miƙa wuya kawai. Allah ya sa mu dace.
Malam Sinwal Usman Jibril, DCL Hausa tana godiya sosai.
To, na gode Malam Zahraddeen.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.